Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tare da fatan ‘yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku karatu mai taken mafita ɗaya ce a tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa. Insha Allah a fito a biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka don jin wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin musulunci. Ala wahiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu dama, ya bamu wannan fursa, kasancewar a daidai wannan lokaci insha Allahu za mu yi takaitaccen wa'insu bayanai wanda insha Allahu za mu yi ardi a kansa. Bayan haka muna gode wa Allah da ya bamu wannan ni'ima ta musulunci, wanda addini na musulunci babu wani addini wanda ya kai sa, wanda Allah ya yarda da shi, wa raditu lakum al-islam dinan. Kuma addini na musulunci shine addini na waje, addini wanda Allah ya yarda da shi. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dan haka addinin musulunci babu wani addini a cikin addinai da ya fi sa girma, da ya fi sa daɗi, da ya fi sa rahma, da ya fi sa jin kai a cikinsa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaka mana komai da komai a cikinsa. Inna dina yusrun walan yushadda dina illa ghalaba. Addini Allah ya mana sassauci, kuma addini Allah subhanahu wa ta'ala ya rangwama mana shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin nassin hadisinsa da kuma ayoyi na Alkur'ani wanda ya tambihi a kansa. Don haka shi addinin musulunci, in dai ka sarkaka akidarka ta kasancewarsa ka tsakaninka da Allah, ka inganta kai da Allah maɗaukakin sarki, ka gaskanta bautarsa shi kaɗai, babu waninsa a cikin bautarsa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma ka sarkaka Allah a cikin dukkan halittunsa shi kaɗai da cewar mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewar shi kaɗai ne, ba shi da ya, ba shi da uba, shi mai halitta ne. Damun Allah siffansa halitta ne, kuma shi ya kasance yana nan tun a azal, babu wani abin da aka same shi a farko in ba Allah ba. Shi ne farko kuma shi ne ƙarshe, babu a gabansa kuma babu a bayansa. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, kana Allahu wala shay'a ma'a, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Dan haka bayan ka sarkaka tsakaninka da Allah da cewar ka sarkaka shi kadai da cewar la ilaha illallahu, babu wani abin bauta in ba Allah ba, kamar yadda kalimar shahada da farko a musulunci in ka shiga shine ka sarkaka tsakanin kai da Allah cikin, sai ka zo ka yi sallah a lokaci biyar kamar yadda aka shar'anta maka. Bayan ka yi salloli guda biyar a lokutansa, sai kuma in lokacin azumi na watan Ramadan ya yi, in ka ɗauki azumi watan Ramadan, kuma in kana da hali in ka cire zakkanka, kuma in kana da hali ka je ka ziyarci gidansa wanda ya kasance ka yi hajji. To wannan shine rukunai guda biyar kamar yadda a cikin musulunci ya shiryar mu a kansa. Don haka wa'insu abubuwa bayan shi wannan ainihin aƙida, dukkansu a bayansu yana cikin matsaloli ne na furu'i. Ba a kafirta shi, ba a kafirta mutum a kansa, ba a kafirta mutum a kansa. Misali, mutum ya yi abu bayan abubuwan da ya kasance a cikin musuluncin nan, misali na yawan nafilfilu ko kuma na yawan abubuwa wanda ya kasance daga babin falala. Domin shi abubuwan da wayannan mutanen ba su gane a cikin musulunci ba shine tsakanin furu'i da usuli. Shi kwata-kwata furu'i ba a sa shi a cikinsa a jayayya, wannan jayayyar har ya kai rabuwa kan musulmi a kansa. Ikhtilafi a cikin furu'i baya kai har ya kawo rabe-rabe a cikin mutane. Amma yanzu waɗansu mutane a sunan musulunci, a sunan addini, suke raba kawunan mutane a sunan wai su addini suke koyarwa, su ce wa mutane akan sun yi abu wanda ya kasance na nafilfilu a cikin musulunci, wai su ce musu 'yan bida'a, su ce musu 'yan shirka. Alhalin tuhuman da suke wa mutane wa'annan maganganun a gidansu ma a cike yake da wa'annan abubuwa, a cike yake. Wa'annan mutane 'yan izala wahabiyawa babu wanda suke bi fiye da kowa a cikin musulunci kamar Ibn Taymiyyah da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Domin duk abin da zaka faɗa musu, ko Alkur'anin in ka zo ka ba su ka ce gashi abu kaza, sai su ce a ba haka ba ne, in ba shi Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim wanda su sun yadda da wannan abin ba. Kamar su ne annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko masu. Domin suna da ya faɗa a bakunansu da cewar ai ba su ma'asumai ba ne, su ɗin ma suna kuskure, amma duk abin da suke faɗa in ka ce musu ga Ibn Taymiyyah abu kaza abu kaɗa ya faɗa, sai su ce maka a ba haka ba ne, ba ku gane ma'anansa ba, ba ku gane maganansa ba. To tun da kai ka gane maganansa, ka zo ka ganar da mu mana. In dai har kana tutiyan cewar su Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim abubuwan da muke faɗa a cikin littattafansu kuna cewa mutane ba haka suke faɗa ba ko kuma ba haka suke nufi ba, me yasa ba ku da adalci da kuma gaskiyan da za ku zauna da mu mu fayyace tsakanin wa'annan abubuwan da muke tuhuma a kansu, ne da gaske kuke faɗa wannan maganganunku da kuke cewa? Don haka ayoyi da kuma nassosi wanda Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim suke fassara shi a cikin musulunci kuma suke cire hukunce-hukunce a kansa, la tuhsa wa la tu'ad, ba za a ma irga su ba, baya ma irguwa. Domin su a fahimtar Ibn Qayyim, bari in gaya maka Ibn Qayyim al-Jawziya yadda ya bayyana fahimtar Alkur'ani a cikin bayin Allah, a cikin malamai, a cikin mutane, ba wai nassin ayan da shi hukuncin zai tsaya ba. Wannan ba daga wajenmu za ka samu wannan fahimtar ba. Fahimta ta Ibn Qayyim al-Jawziya shine yake ce mana, idan ka shiga cikin Miftahu Dari Sa'ada, yake ce mana wannasu mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut. Kowa yadda yake fahimtar ma'anoni na Allah a cikin fahimtarsu, kowa da fahimtarsa daban-daban yake. Sai ya ce farubba shaksin, za ka samu wani mutum ya fahimu minan nassi hukuman au hukumai, a cikin hukunci ɗaya na ayan Alkur'ani zai samu hukunci ɗaya ko kuma hukunci biyu wa'insu mutane. Farubba shaksin ya fahimu minan nassi hukuman au hukumai, wani zai fahimci a cikin nassin Alkur'ani a aya ɗaya zai fahimci hukunci ɗaya ko kuma hukunci guda biyu. Sai ya ce wa yafhamu minhu al-akhar, wa'insu kuma za su fahimci mi'atan aw mi'ata hukumin, za su fahimci hukunci guda 100 aw mi'atai ne ko kuma 200. Haka bayan Allah wanda Allah zai ba su wannan fahimtar a cikin musulunci. Maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya, yanzu misali aya na Alkur'ani da yake cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Wannan aya ce ta Alkur'ani, kowa ya sani. To a wannan ayar malamai hujjoji, malaman musulunci wanda an yi ittifaki, an yi abin nan a kansu, su malamai ne, sun fassara wannan ayar kuma sun cire hukunci akan cewar tun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayyana shi shine rahama, kuma rahama ce ga dukkan talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akwai ayoyi da dama wanda yake bayyana cewar ma'aiki shine rahama ga talikai, kuma shi ma da kansa yake ce mana inna ma shi ma yake ce mana shi rahama ce ga talikai. Don haka dangane da wa'annan dalilan suka ce wannan daga wannan ayar za a iya cire hukunci na nuna farin ciki ga samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'annan mutanen suke ce muku a'a, ai zahirin ayan nan ba haka yake nufi ba, ko kuma malaman mufassirun ba haka suka fassara da wannan ayar da cewar a nuna farin ciki ga samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ai ba mu kaɗai za ku tuhuma ba, domin tuhumar da za ku yi a wannan maganar su Ibnu Taymiyya da kuma Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin aya suke cire wa'annan ire-iren wa'annan hukunci, kamar yadda muka bayyana muku a baya. Kuma Maulana Hujjatul Islam shi da kansa ya bayyana, ya kawo misali da dama a game da wannan maganar, da cewar su Ibnu Taymiyya su ma suna da hakki, suna da damar su cire hukunci a cikin ayan Allah Maɗaukakin Sarki. Domin in ka shiga a cikin Miftahu Dari Sa'ada, inda ya zo fassara wannan ayar iza najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, da ya zo wannan fassara wannan ayar sai ya ce naskhu wa wujubi sadaqa bayna yaday munajati rasul sallallahu alaihi wasallam lam yabtul hukmuhu bil kulliyya, bal nusikha aw nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadabu ilayhi wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi annahu idza istihibbat as-sadaqa bayna yaday al-munajati al-mahluk fastihbabuha bayna yaday al-munajati Allah inda as-salawati wad-du'a aula. A cikin wannan ayan ya ce ko da wannan ayar da ya yi an yi nashinta a kan cewar in za ku kira ma'aiki kada ku kira shi sai kun ajiye hadiyya a gabansa tukun ku kira shi. To ko da wannan ayar an yi nashinta, hukuncinsa tana nan, hukuncinta bai gushe ba, tunda wannan ayar ya nuna a gaban mahaluki za ka iya ajiye hadiyya kafin ka kira shi. To ya kasance aula ne, yana daga cikin aula, yana daga cikin mafi daraja ko kuma mafi inganci idan mutum ya yi sallah ya ajiye hadiyya, ya cire wani hadiyyansa na sadaka a gaban masallaci ko kuma a inda ake yin sallah ya ajiye shi, ko kuma idan ka yi addu'a mutum ya cire wani hadiyyansa ya yi sadaka. Wannan fahimtar waye? Fahimtar Ibn Taymiyyah. Wannan tambihi da kuma ishara annas daga waye? Daga Ibn Taymiyyah. Shi ya cire wannan hukunci a cikin wannan ayar, da cewar ko da wannan ayan an yi nasikhinta, hukuncinta tana nan ta rage, domin za ka iya cire wannan hadiyarka ko a yanzu in ka yi sallah, bayan ka yi sallah ka cire wani hadiyarka na sadaka ka ajiye a gaban limami, ko kuma limami ya ajiye shi. Wannan ayar tana nuna haka, kuma shi ne wanda ya dace mutum ya cire shi, ko kuma mutum in an yi addu'a ya cire sadakansa ya bayar. Kun yadda da wannan, ba ku yi magana ba, kun yi shiru, kun rufe bakunanku a cikin wannan maganar. Bayan mun cire muku wannan wajen, ba wani ɗan izalan da ya fito ya ƙalubalanci wannan maganar. Amma dan rainin hankali, dan raina mutane, sun fito suna cewa mutane ai abubuwan da suke yi ina aya, ina kaza, ina saraha aya. To shi Ibnu Taymiya da ya cire hukunci a ga wannan ayan da ya ce a cire sadaka bayan limami ya yi sallah, to ina ya samu wannan dalili? Ba istinbati shi ma ya yi ba a cikin wannan ayan? Ko shi ɗin yana da hakki ne ya cire hukunci a cikin ayan Alkur'ani, amma wa'insu mutane ba su da wannan hakkin? Ya kamata a zo a bayyana mana. Don haka mu da ku fa yanzu abu ɗaya ne fa, mu da yan izala, tsakaninmu da yan izala mafita ɗaya ne, shine duk abin da suke ƙalubalanta ko kuma suke tuhumar mu da shi, su tafo da wannan wajen ko kuma su tafo da wannan inda suke tuhuma, mu ma mu cire musu, tun da su sun yadda da fahimtar shi Ibn Taymiyyah, Sai mu cire musu duk abin da suke tuhumar mutane da shi. Duk matsalan da kake sani a cikin musulunci, a cikin sufaye wanda ya maka duhu, abin da nake so da kai kawai ka nuna wa duniya ka ce ga abu kaza da ake yi, in Aisa a kawo mana dalilinsa. Tunda ku ba ku yarda da maganganu na wa'insu malamai ba, ba ku yarda da dalilai ba, shine Ibn Taymiyyah wanda kuka yarda da shi. Ai abu mai sauƙi ne, ba wai ku je ku zauna kuna yin shiri, kuna ta shiririta da sauransu ba. Abu ne mai sauƙi tun daga ku kun san ni. Ai za mu ajiye time, mu haddada lokaci, mu yi ardi na wayannan matsalolin gaba ɗaya akan bidiyoyi na Ibn Taymiyyah da ya kirkira shi a cikin musulunci. Don haka matsala na biyu a cikin hadisi, hatta a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah yana cire hukunci a kansa, kuma yana cire istinbati, yana cire hukuncin nasa ta karan kansa wanda sahabban ma'aiki ba su sani ba, tabi'in ba su sani ba, atba'i tabi'in ba su sani ba, malamai ba su sani ba, amma shi yana cire shi kuma yana bayyana a cikin littattafansu, kuma suna ce ya dace mutum ya yi sa, suna ce yana da kyau mutum ya yi lazimci wa'annan abubuwan. Me yasa ba za ku ɗauki maganganunsu wanda su suka yi ba sai ku je ku ɗauki na wa'insu malamai? Wannan adalci ne? Ku wannan anya dalili kuke buƙata? Shi yasa ɗan izala wallahi ba shi da adiliya ko kaɗan, ba shi da adalci. Kuma alhalin wai da wannan halin sa fa yake cewa wa'insu mutane wai a yi musu adalci. Taya kai da kanka ma ba a halicce ka ma don ka zo ka yi adalci ba. Ha'inci zalla kuke yi mutane. Ku ɗauki littafin mutane ku ce ai a cikin Jawahir Ma'ani abu kaza aka faɗa. Ka taho da Jawahir Ma'ani, mu ma muna da Uqudud Durriya, muna da Madarijis Salikin, muna da Ilamul Muwaqqi'in. Duk abubuwan da kuka faɗa akan maganganun shehin ku Ibn Taymiyyah muna da shi. Dukkan su za mu ce duk abin da kuke tuhumar mutane kawai ku buga wa duniya ku ce ga abu kaza, matsala kaza muna tuhuman ku, ku zo ku kare wannan abubuwan, sai mu zauna da ku. Amma ba wai ku zo ku yi wa mutane, ku zagi malamai da sunan wai addini. Ai mutane suna da hankali, mutane suna da hankali, ba wawaye ba ne, ba kamar ku ne jahilai ba, wanda ba kwa son gaskiya, wanda ba kwa son dalili. Shi yasa wa'insu har hatta wallahi ƴan uwa, wallahi hatta a cikin ƴan uwansu din wa'insu suke kira mu suke cewa ai wa'innan mutanen yawanci ba gaskiya suke buƙata ba, saboda sun san cewar karambani kuke yi ba a cikin musu addini, ba wai koyarwa kuke buƙata ba, saboda ba ku yi karatu ba, ba ku yi ittila'i a cikin wa'annan littattafan naku na malamai kuke duban shi kuke yin hukunci a kansa ba. Wai maganganun Ibnu Taymiyyah da kuma Ibnu Qayyim ba wai don komai ba ne fa muke kawo muku, don saboda ko da a shi ku samu fahimta, ku gane abubuwan da kuke faɗa ba haka ba, shi yasa wa'insu abubuwan muke kawo muku. Amma in ba haka ba, ai a wajen mu, ta wajen mu ma mu ya ishe mu wallahi, dan ku fa muke karanto wa'annan abubuwan. Idan ba haka ba mu ba ma buƙata, ba wai saboda mu zagi shaksiyan shi Ibnu Taymiyyah ko kuma mu yi masa wa'ansu abubuwa na cin mutunci ba, wannan ba shine buƙatar mu ba. A dan saboda mai irshadin ku a cikin maganganunsa da kuma littattafansa abin da ya rubuta. Ba za mu taɓa shaksiyansa ba, kawai za mu ce ga abu kaza ya faɗa a cikin littafinsa, ko kuma ga Ibn Qayyim al-Jawziya shi ma ya faɗa abu kaza a cikin littafinsa, menene yake nufi? Tunda ku kuke ɗaukowa littattafai wa'insu malamai kuke musu ƙarya, so wannan ma sai ku zo ku tabbatar da shi. Amma in ba haka ba, ai mu a wajenmu duk abin da kuke magana da shi mu muna da dalilinsa, mu ya ishe mu. Amma tun da ku kuke cewa ba haka ba, sai mu kawo muku fahimtar Ibn Taymiyyah dangane da wa'annan matsaloli, dangane da wa'annan masail da kuke cewa mutane bid'a ne kaza abu kaza, ku ce ai ma'aiki bai yi ba. To Ibn Taymiyyah abubuwan da shi yanzu na karanta muku na yanzu nan, ma'aiki ya koyar ne. Ma'aiki ya koyar akan cewar in an yi sallah, bayan sallah a ajiye sadaka, bayan an yi sallah a ajiye sadaka a gaban limami. Ma'aiki ya faɗa, sahabban ma'aiki sun faɗa, tabi'in sun faɗa, atba'i tabi'in sun faɗa. Amma gashi Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akan cewar ya dace, ya ce aula fa, ya ce yana da kyau mutum ya ajiye hadiyyansa bayan limami ya yi sallah, dangane da wannan ayar da muka karanta Da cewar iza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaka. A ajiye hadiyya a gaban sallah in bayan limami yayi sallah ko kuma in an yi addu'a. Ina wannan fatawar ya samo shi? Ya kamata a kawo mana salaf ɗinsa. In dai kuna cewa mutane abubuwa kaza in sun yi, kuna ce musu ai ma'aiki in an yi a kawo mana, to wannan ma ina tuhumar ku. Ni na yi afuwa ma da hadisi, kawai asar na sahabbai nake so a kawo mana inda wani sahabi ɗaya ya faɗi akan cewar in an yi sallah a ajiye hadiyya. Kai ba ma sahabbai ba, atba'i tabi'in, kai ba ma su ba, malamai fudu na mazhabobi, Malik, Hanafi, Hambali, Shafi'i, su fudun nan inda wani ya ba da fatawa akan cewar bayan an yi sallah a ajiye hadiyya, a ajiye sadaka, in akwai dan Allah a kawo mana. Ba wai surutu ko kuma ba wai mujadala nake so ba, a fahimtar nake so, hujja. Kul hatu burhanakum. Don haka wannan shine matsala ɗaya. Na biyu shine idan ka shiga a cikin Miftahu Dari Sa'ada a sofa na 302, bayan Ibn Taymiyyah ya karanci wannan hadisin da cewar kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun, sai ya ce dangane da wannan hadisin, dalilin wannan hadisin ya kasance mutum ya neme wa ɗan uwansa musulmi afuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abin nan zunubansa don saboda ya koru. Don haka addu'an da ya bayar akan cewar rabbi gfirli wa liwalidayya wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, sai ya ce wa kad kana ba'du salafi yastahibbu li kulli ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a'i kulla yawmin 70 marra. Hakika an so a cikin salafus salih, ina ne waye ne a salaf, a kawo mana malami ɗaya wanda ya ce an ya dace ko kuma an so a ringa yin wannan addu'ar mutum ya lazimce shi a kullum so 70 70. Ya kamata tunda Ibnu Taymiyyah ya ce wa tunda Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce wa kad kana ba'du salafi yastahibbu li kulli ahadin, hakika malaman salaf an sun so ga mutum ya dawwama daga wannan addu'ar ko kuma wajen yin wannan addu'ar, an yudawima, ya dawwama da wannan addu'ar, ala hadha du'a'i, wannan sigar addu'ar da cewar rabbi gfirli wal walidayya wal muslimina wal muslimat, da cewar kulla yawmin 70 marra, a kullum so 70 70, fa yaj'alu lahu minhu wirdan, ya sanya shi a cikin wurdinsa wanda la yukhillu bihi, wanda ba zai taɓa fasa shi ba a cikin ranakunsa. Wa sami'tu shaykhana, sai ya kawo maganar Ibnu Taymiya, waye Ibnu Qayyim al-Jawziya yake ce mana wa sami'tu shaykhana, naji shehin mu Ibnu Taymiya ya dhukuruhu wa dhakara fihi fadlan aziman, ya bayyana mana wannan falalan wannan addu'ar, falala mai girma, wannan falalan la ahfazuhu, wanda kwata-kwata ba zan iya kiyaye shi ba saboda girman wannan falalan da wannan addu'ar da yake cikin sa. Sai ya ce wa rubbama kana min jumlati awradi, watakil zai kasance Ibnu Taymiya yana daga cikin auradansa wannan addu'an, allati la yukhillu biha, wanda kwata-kwata baya fasa shi a cikin ranakunsa. Sai Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce wa sami'tuhu yaqul, naji Ibnu Taymiya yake ce mana inna ja'alahu bayna sajdataini ja'izun. Ga inda matsalar babban matsalar da yake ciki, yace inna ja'alahu bayna sajdataini ja'izun, mutum ya sanya shi tsakanin sujadarsa guda biyu na sallah, wannan addu'ar ja'izi ne. Wannan fatawar dan Allah a cikin musulunci wane ne ya bayar wannan addu'ar, mutum ya sanya shi a cikin sujadarsa in yana sallah wai ja'izi ne? Shuf, ina dalili, ina dalili? Man salafuhu, waye salaf ɗinsa da yake ce wannan addu'ar mutum ya dawwama a kansa, bayan ya ce ma kullum an so masa yayi 70 70 so 70 70. Kuma bayan ya haka ma ya ce Ibnu Taymiyyah ya bayyana mana wannan addu'ar tana da falala mai girma. Kuma bayan ya bayyana mana wannan falalan sai ya ce kuma Ibnu Taymiyyah yana daga cikin auradansa wanda baya fasa shi a cikin ranakunsa. Bai tsaya ba sai ya ce Ibnu Taymiyyah ya ce mana ya ba da fatawa akan cewar ka sanya shi a cikin sujadarka na sallah guda biyu, wannan addu'ar ya ce ja'izi ne. Wannan addu'ar ka yi sa a tsakanin sujadarka sau 70 ja'izi ne, sujadarka na sallah. Fi sabilillahi ya kamata ‘yan uwa, musamman wahabiyawa ‘yan izala, ba wai muna Zagin ku ko kuma muna abin nan naku ba, wallahi dalili muke so. In dai ku ba ku bar tuhumar mutane kuna zagin su kuna musu cewar musu yan bid'a ba, muna so a kawo mana bid'ar wannan addu'ar Ibn Taymiyyah. Mun san cewa wannan addu'ar bid'a ce, kuma bid'ar ma ba ta da salaf, ba ta da mashingina ko da ɗaya ne, ko da ɗaya ne ba shi da makarkashiya wannan fatawar da ya bayar, saboda ba a san sa a salaf ba, babu wani malaman salaf da suka yi. Kuma shi ya ce wa kad kana ba'du salafi yastahibbu li kulli ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a kulla yawmin 70 marra. Muna son wannan salaf din ko da ɗaya ne, ko da ɗaya ne, dan Allah a kawo mana salaf ɗinsa, ko da ɗaya ne. Bayan haka ya ce a sanya shi a tsakanin sujadar sallah na ƙarshe guda biyu, wannan addu'ar so 70. Ya kamata ha mun san cewa ai sallah abu ne wanda rukuni ne a cikin musulunci, kamar yadda da farko muka bayyana muku. Ƙarinsa da ragewansa babu wanda yake da ikon ya ƙara a cikin sallah wani abu ko kuma ya rage a cikin sallah wani abu in ba ma'aiki sallah sallah ba. Amma shi gashi ya ƙirƙiro mana wani abu, bid'arsa din ma a cikin sallah fa ya ƙirƙiro shi, ya sanya shi a tsakanin sujada, ya ba da fatawa a kansa. Dan Allah a zo a ba mana, a zo a ba mu jawabin wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya yi, dan Allah. Dan haka ƴan uwa, a nan za ku gane wa'innan mutanen wallahi ba dalili suke buƙata ba, ba hujja suke buƙata ba, jayayya ne, jayayya kawai suke buƙata. Saboda haka mu yanzu tsakaninmu da ku abu ɗaya ce, mafita ɗaya ce, shine kulfatu bitaurat fatuluha in kuntum sadiqin. Ku dawo da wa'innan littattafan, ku dawo da Miftahu Dari Sa'ada, ku ajiye shi a gabanku, mu zauna da ku, ko kuma mu zo da shi mu nuna muku, mu ce ga inda Ibn Taymiyyah yayi abu kaza, ku fassara, ku karanta lafzan bi lafzin, in bayan kun karanta shi sai ku fassara shi. Wannan adalci ko da kafiri in ya mana wallahi yayi adalci, ballantana musulmi ƴan uwanku. Ba rabin kai muke so a tsakaninmu ba, muna so mu samu fahimta. Tunda kai kake cewa Allah kake bautawa, kuma ma'aiki shine annabinka, tunda ni ma ina ikrari wannan ikrarin da kake yi, me yasa ba za mu zauna a tsakaninmu ba? Me yasa? Ba ka ce min ni dan bid'a ba saboda na kawo wani abu ko kuma na kirkire, na kawo lazimi bayan magariba nake yi sa, ko kuma na yi maulidi da kake cewa ma'aiki bai yi ba, ko kuma na yi wa'insu abubuwa da kake cewa ma'aiki bai yi ba. To wannan ma shi ma nace gashi ma malamin ku yayi, kuma kun yarda da wannan malamin ku ne, alhalin ku ba ku yarda da malamanmu da su suka ba da wannan fatawa ta wancan ba. Muka ce mu ma da ga malamin ku wanda suka bayar fatawa ta wannan wajen, mu zo mu auna menene a mahangan musulunci, a mahangan dalili, mu auna shi tsakanin wa'annan, mu yi muƙarana, mu yi muƙarana, saboda akwai ma'ajiya, akwai mizani, mizani ɗaya fa tsakaninmu da ku, wallahi mizani ɗaya ne. Muna zaunawa za ku gane wannan mizani da muke so mu haɗa tsakaninmu da ku. Amma me yasa kuke gudu? Me yasa kuke gudu? Kawai bayan mun yi wannan maganar sai ku fito bayan fage, sai ku yi wayansu shiriri ta ku. Kawai ku amsa, tunda mun ce mu mun yadda. Malaman kuma sun yi bacci, su ma sun yi sun ɓuya, kuma ba ku isa ku tunkare mu ba. Kuma alhalin kun fito ta bayan fage kuna ta yin cacan baki. To me da me za a ji? Kuna yaudaran mutane. Ai mutane suna bin ku don ku koya musu addini. Al'umma suna bin ku don su samu dalili ne, don su samu hujja. Ba wai don ku kuke, ba don ba ku din ba shaksiyan ku din ba suke bi. A'a, maganganun ku da kuke cewa musu Allah da Annabi su ne suke buƙata. Don haka wallahi ranar lahira ba ka da dama da wanda za ka kuɓutar da mutane a cikin halin da ka sanya su ta ƙaryan ba da fatawa a kansu. Wallahi ba za ka baka da iko. Kai kuma kasancewar kai mabiya, kai ma kasancewar shi da kake bi bai isa ya kubuce ka, ya kuɓutar da kai a gaban Allah ranar gobe alkiyama ba. Wallahi addininka, aikinka shi zai karɓo ka. Domin kana shiga cikin kabari ba da shi za ku shiga a cikin wannan kabarin ba, kai kaɗai za ka shiga, kai kaɗai za a aje ka a cikin makwancinka, kai kaɗai.
Suna binne ka, su za su waiwaya baya su wuce. Kai da wannan mala'ikun, Munkarun wa Nakirun, da ku za ku yi wannan maganganu. Shi zai zo ya taya ka ne ko kuma zai baka amsa ne kamar yadda yake baka fatawa a duniya? Shi zai je ya kwanta fa, amma kai ne zaka bada wannan fatawar a wannan amsar. Domin la tazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'a, la tazalu qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba'a. Da abubuwa guda huɗun nan za a tambaye ka. Menene? Na farko, rayuwar da Allah ya baka, da me ka gama shi? Lafiya da Allah ya baka, da me ka yi rayuwa a kansa? Dukiya da ka same shi, ina ne ka same shi, da kuma wani hanya ka sa shi? Ilimi da Allah ya baka, ka yi aiki da shi ne? Ka ba da hakkinta ne? Wallahi wannan wajibi ne dukkanmu mu sani. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wannan dukkan su ranar gobe alkiyama sai Allah ya tambaye mu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To me yasa ba za mu yi aiki abin akan abin da aka shimfiɗa mu akan sa ba? Me yasa? Ko akwai wanda zai kuɓuta ka a ranar gobe alkiyama? Don haka ‘yan uwa, wallahi mafitar guda ɗaya ne, kamar yadda muke bayyana muku, shine a zo a zauna a fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya. In ba haka ba, wallahi amanar ilimi sai ya ci, amanar ilimi sai ya kama mu. Domin babu wani wanda yake da iko ya tsaya a gaban Allah ya ce ni na ina yin abubuwan da nake yi ne don karan kaina, gobe alkiyama ya kuɓutar da kansa a gaban Allah. Wallahi babu wanda yake da wannan iko, babu wanda yake da wannan iko. Duk abin da aka yi gobe ranar alkiyama, wallahi sai Allah ya tambaye ka a kansa. Ka yi ƙarya, ka dangana wani malami ƙarya a kan abin da shi bai koyar a kansa ba. Ka fito kana zaginsa, ka fito kana cin irdinsa, alhalin kai ma da kanka ka san cewar ƙarya kake yi. To me amfanin wannan fi sabilillah? Me amfanin wannan? Me amfanin wannan dan Allah? Dan haka yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da nake so na faɗa. In dai suna tuhumar mutane wajen cewar ai abubuwan da suke yi biɗa ne, ma'aiki bai yi ba, to ga muna kawo muku misaloli guda biyu da nake tuhumar, kamar yadda muka bayyana muku ina ne wannan salaf ɗinsa yake wanda Ibn Taymiyyah ya bada wannan fatawa a kansa. In dai akwai salaf ɗinsa, a zo a bayyana mana. To in babu, to ai shiru a bakina, ai shiru, kada a tuhumi wa'insu mutane, kada a zagi mutane. In za a yi abu, a yi da shi a cikin ilimi. Jahilci da ƙiyayya a fitar da shi a aje, jahilci a barsa a gefe, son zuciya a barsa a gefe, nawa ne a barsa a gefe, ni ne a barsa a gefe. Kawai a yi sa adalci ake buƙata. Ko da a kanka kai adalci, kuma kada ƙiyayya ta sa ka kai rashin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In dai kuna jin tsoron Allah, in dai kuna jin tsoron Allah, to ku yi adalci. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da nake so na bayyana wa mutane. Na so ma ne bayani akan riƙe carbi, yadda malamai musamman ma Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akan riƙe carbi, carbin da aka sani, wannan carbin da aka sani Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa a kansa akan riƙe carbi. Ya ce yana da kyau, ma'aiki ya ba da umarni, ko kuma ma'aiki ya ga Ummuna Aisha radiyallahu anha bata hana ta ba tana yin addu'a da carbi. Abu Huraira da kansa ma yana da carbin da yake yin addu'a da shi. Sahabban ma'aiki sun yi addu'a da carbi. Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa a kansa da cewar riƙe carbi tana da kyau a cikin musulunci. To ni yan izalan da suke bin Ibn Taymiyyah, ina ne suka samu inda Ibn Taymiyyah ya hana akan riƙe carbi? Ina ne? Ina suka samu wannan fatawan? Har wani malamin so yake cewa ai daga Indiyan aka samu da sauransu. To Ibn Taymiyyah ɗin nan daga Indiya ne ya ba da fatawa akan cewa riƙe carbi yana da kyau, ko kuma matan ma'aiki ta riƙe carbi, Abu Huraira ta riƙe carbi, Sahabban ma'aiki sun riƙe carbi, kuma maganar gaskiya riƙe carbi yana da kyau, ya ba da fatawa a kansa. To su ina suka samu wajen hana riƙe carbin? Ko fatawan Yahudawa ne suka ɗauka? Damun su duk abin da suke tuhuman su, in ba su yin abin sai su kore wa mutane. In dai ka gan su ba su yin wannan aikin, sai su ce wa mutane haramu. Wannan shine fa aikin izala. Wallahi shine wannan masifar yan izala, su ne wannan. In dai shi abin baya yi, sai ya zagi mutane, sai ya ce musu ai haramu ne, alhalin malaman su ma sun yabi wannan abu. Ibnu Taymiyya ya ce yana da kyau. Ko kafi Ibnu Taymiyya malanta ne? Kafi sa ne? In dai kafi sa, ka ce mun eh, na fi Ibnu Taymiyya wajen ilimi, na fi sa leƙowa a cikin hadisan ma'aiki, na fi sa fahimtar ayan Alkur'ani, na fi sa fahimtar hadisi. In ka ce to wannan ka gama, kai da kanka ma ka san cewar kai mahaukaci ne. Amma in dai ka yadda cewar Ibnu Taymiyya malami ne kuma yana da ya dace ka ɗauki fatawarsa, to shi ya ce carbi yana da kyau a cikin musulunci, mutum zai iya ɗauki carbi waje ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya ba da fatawa a cikin Majmu'ul Fatawa a kansa da an kai masa tambaya akan riƙe carbi. To me yasa ku kuke hana wanda suke riƙe carbi? Kai shi hatta ma ya ba da fatawa kansa, ko da a wuyanka kasa, in dai ba dan riya kake yi ba, yana da kyau. Amma ku kuna zagin wanda suke riƙe carbi. Wannan wani irin hankali ne? Shi Dr. Jaki na gansa har yake ce ai duk wanda ya riƙe carbi ai dan tarika ne, mun gane shi ba kaza kaza ba ne, dan bid'a ne. To ga Ibn Taymiyyah shi ma ya ce yana da kyau, kuma shi ma ya ce a ɗauki carbin. Mu kasance mu da Ibn Taymiyyah a wannan fagen ɗaya muke. Wannan wani in ba ku da ilimi sai ku yi abun da kuke so a cikin musulunci, in jahilcin ya mamaye ku. Ai wannan jahili ne, wannan jahili ne. Dr. Jaki jahili ne, mun san shi. Kullum in ya zauna shiririta da kuma maganganu wanda baya ba hadisi ba aya ba kawo dalili, kawai sai ya zauna ya ta zagi, ya ta wani suruntunsa, ya yi hauka da riga ɗaya da kuma fula ɗaya a duk rana, a duk sati. Ya kamata ku 'yan izalan da kuka yarda da shi ma ku dan bashi wani sadaka mana, ya dan canza wa'annan rigansa da kuma fulalluka da yake sa. Wannan yunwansa da yake damunsa, a dan bashi wani abu dala wannan yunwan nasa din ya dan koshi, saboda wannan mahaukaci ne. Don haka 'yan uwa, wallahi a ajiye hankali. Akwai shaidanu, akwai shaidanu a sunan malamai. In ba ku ajiye hankali ba, wallahi za su ƙwace addininku a hannunku, za su ƙwace. Mu ba ruwanmu, domin in ka mutu ba a rami ɗaya za a binne mu ba, in na mutu ba a rami ɗaya za a binne ka ba. Wallahi ka san yadda za ka ɗauki addininka. Mu kan babu ruwanmu, mu mun faɗa muku a nan, malamanmu sun faɗa muku a wannan lokacin. Kada wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, kada a ranan can ku zalimi ya sa hannunsa ya sa yasunsa a bakinsa, ko kuma ya sa hannu a kansa ya ce ya laitani, ya Allah, da a wancan lokacin da na karɓi fatawan wa'insan mutane, da na ɗauki wancan hanyar, da na kuɓuta. Wallahi wannan lokacin kada wannan ranar ta iso maka. Tun a wannan lokacin ka shafa wa kanka ruwa, tun a wannan lokacin. Mu dai kan babu ruwanmu, za ka je ka faɗar da kanka a cikin wannan halin. Wa'anda suke bin su na farko da suke ce ai su ahlus sunna ne, ahlus sunna wa da'awa kaza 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 a wannan garinmu na Borno na farko zamanin da suka fito, lokacin da suke raina iyayensu, har ma akwai wanda suka ɗauki ƙwarya suka je suka siya nono suka miyar wa mahaifiyarsu akan cewar ga mun rama muku nonon da kuka shayar da mu. Wannan shi Boko Haram ɗin nan, Umaru Yusuf ɗin nan, kowa ya sani cikakken ɗan izala ne, almajirin su abin nan Ja'far, almajiran su abin nan Abba Aji da sauransu. Kowa ya sani, babu wanda zai ce mana ba haka ba. Mu muna da shaidan wannan, an yadda da su. Suka ce shi ne malamin matasa, aka ɗaga masa hannu ya zo ya faɗar da mutane a cikin wannan bala'in da masifan. Aka kakkashe yaran mutane, aka kakkashe iyayen mutane, aka kakkashe 'ya'yan mutane.
Har yanzu yau da muke cikin nan ba mu samu wannan halin da muka kuɓuta a kanmu ba. To ire-iren wa'annan kowa yana bin kamar kai, ai ba kai tinkiya ba ne, kai ba akuya ba ne mutum ya ja ka yadda yake so. Ba wanda baka san shi ba, baka san inda yake ba, baka san malamin shi ba, baka san ina yake karatu ba, ka yana sallah ne ko kuma baya kiyaye sallah baka san shi ba, kawai ya baka fatawa sai ka bisa. Ba wai ni din da nake faɗa maka dole sai ka ɗauki fatawa na ba, a'a, ka ɗauki magana na da maganin su, ka je ka auna inda muka faɗa, ka ɗauki littafin, ka je ka kai da kanka, tunda Allah ya baka kunne, ya baka idanu, ya baka hankali, ka samu gaskiya, ka samu hankali. Ba wai ka ɗauki fahimtar wa'insu mutane ka saya ka kaɗaita da shi ba, a'a, tunda ya baka hankali, ya baka ilimi, ya baka hankalin ji. Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wa'annan ya baka ne ni'ima ne don saboda kai da kanka ka samu abin da kake so, ka samu shiryen da kanka da kanka. Amma ka zauna wani mutum baka san shi ba ya ce maka a wani abu, wannan abu kaza nan haramun ne, shan rubutu haramun ne, saka laya haramun ne, kai tawassuli da ma'aiki haramun ne, ka je ziyara ga makabartar ma'aiki haramun ne, kai abu kaza haramun ne, kai abu kaza haramun ne, ya hana ka, ya hana ka, sai ka ce a wannan shine yake da gaskiya. Ranar gobe alkiyama ka tashi hannu empty. Wannan shine abin da ake gaya maka, wannan shine abin da aka so abin da. Dan haka yan uwa, wannan abubuwan da muke faɗa ba wai karan kanmu muke faɗa ba, mun san sa muke faɗa, kuma mu shahidun ala talik. Kasan Borno ƙasar mu ne, tare muka ta abin nan da shi aka haife mu kuma da shi muka girma. Muna da hankali, muna da wayan mu lokacin da Boko Haram ya tashi, lokacin da fitincinu na wa'annan mutanen suka tashi, dukkan muna da wayo. Maulana Hujjatul Islam shi ne yake yaƙinsa, yake yaƙin wa'annan mutane, yake yaƙar su lungu da lungu, sako da sako, yake bin su da hujja, yake ce musu wa'annan mutanen ba mutane ne na arziki ba ne, kada a ɗauki fatawarsu. Har yau 'yan izara na yanzu abin da suke faɗa da wa'ancan da suke faɗa duk wallahi ɗaya ne. Suke zagin malaman sufaye, suke zagin Shehu Tijjani, suna zagin Shehu Ibrahim, suna zagin malaman sufaye. Abin da wa'ancin suka faɗa wallahi daidai suke faɗa. Babu wani fata wanda nasu da wa'ancin suka canza, wallahi bai canza ba, duk ɗaya ne. Don haka wallahi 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 kowa yana da hankali ya san abin da yake. Yan uwa, ba zan tsawaita bayani ba insha Allah. Za mu tsaya a wannan gabar insha Allah. Insha Allahu akwai bayanan da za mu yi akan riƙe carbi, cikakken bayani wanda za mu so mu nuna wannan littafin. In mun zo za mu nuna wannan wajen da za mu karanta shi. Bayan mun ajiye a cikin wannan fejin mu, mun nuna shi, sai mu karanta shi saboda mutane ma su samu wannan wajen, don saboda su bitansa su karanta shi, ko wanda zai ɗauki wannan wajen sai ya je ya nuna wani malaminsa ya fassara mishi ya gaya masa. Insha Allah za mu ɗauko, za mu haska wannan wajen sai mu karanta shi. Bayan haka akwai bayanan na istikhara da kwanakin baya da muka fara shi, shi ma za mu zo mu gama shi insha Allah, za mu karanta shi ɗaya bayan ɗaya. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu hanyar bin gaskiya, ya azurta mu da binsa, ya nuna mana hanyar ƙarya mu ya arzuta mu da gujewarsa. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, ya ba wa malaman mu lafiya, ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, ya kiyaye mu a cikin addinin mu da kuma imanin mu a rayuwar mu. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu iktisari. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.